ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فسرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. ثم الصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Litini 25 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 27 da 8 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Mun haɗa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Santa da ke nan Dutse Uku a ƙaramar hukumar mulki ta Jos Tarewa a jihar Plateau, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Munasaba na wa'azin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa da sauran malamai, Allah madaukakin sarki ya ba su aljanna. Jagoran mu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikin, Allah ya tsare mana shi. Sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya.
Shugaban ƙungiya da daraktan agaji, shugaban majalisar malamai na jihar Plateau da cabinet nashi, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da cabinet nashi, shugaban majalisar malamai na reshen Dutse Uku shi ma da cabinet nashi, da mu ma mu gaba ɗaya Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Allah ya sa ba rabon jahannama a cikin mu. Na riski ɗan uwa Malam Muhammad Sani Bashir yana mana nasiha, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko akan darasin malam muka tashi, tsakani ga Allah haduwar mu ta yi albarka. Na riski malam yana mana nasiha akan mutuwa, akan mutuwa, yana jan hankalinmu akan mutuwa. Amma sai dai babban tashin hankalin, babbar musibar da muke fama da ita, kullun zukatan bayin Allah ƙara bushewa suke yi, kullun zukatan bayin Allah ƙara ƙeƙeshewa suke yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha,
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم من ذكر الله.
Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu, ashe lokaci bai ga masu imani ba, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su raurawa da ambatan Allah, wa ma nazala min alhaq, da abin da muka saukar na gaskiya shine alqur'ani, wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl, kar su zamo kamar waɗanda muka baiwa littafi gabani Yahudi da nasara, fa qala alaihimul amad, buri ya tsawaita a zukatansu, faqasat qulubuhum, zukatansu suka bushe, wa kasirun minhum fasiqun, Allah ce mafi yawa daga cikin su fasikai. Halin da muka tsinci kanmu a ciki kenan yau. Halin da muka tsinci kanmu a ciki yau, matasa sun lalace, ‘yan mata sun lalace, rubabbun iyaye sun lalace, rubabbun malamai sun lalace, ka rasa ta ina za ka kama. Mutuwan nan an yi ta a gidanmu, an yi ta a gidanku, an yi ta a gidanmu, an yi ta a gidanku, an yi ta a ko'ina. Mai mulki ya mutu, ya tafi bai dawo ba. Mai ilimi ya mutu, ya tafi bai dawo ba. Attajiri ya mutu, ya tafi bai dawo ba. Kyakkyawa ya mutu, ya tafi bai dawo ba. Mai ƙarfi ya mutu, ya tafi bai dawo ba. Mai raunin ma ya mutu, shi ma ya tafi bai dawo ba. Amma har yau mutuwar ta ƙi zame mana wa'azi. Wani malami yana cewa allazina matu min qablina saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Waɗanda suka mutu kafin mu sun zame mana shimfiɗa, akan su muke tsayuwa muke zama, akan su muke kwanciya muke tsalle, mu tafi da ƙafafunmu, mu tafi akan su da kekuna da babura da motoci, inda suke amfani da dawakai da jakuna da raƙuma su taka matattu a ƙarƙashin ƙasa. Yadda muka taka wasu wani hana firashin liman ba'adana, mu ma rana na nan zuwa sai an taka mu. Ƴan uwa al'ummar musulmi, wata rana Annabi Muhammad yana zaune sai ga mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inna rabbaka yaqra'u alayka assalam, ubangijin kana karanta sallama a gare ka. Wa yaqulu, Allah da kansa yake cewa ish ma shi ita fa innaka mayyitun, rayi duk yanda kake so ka rayi zaka mutu ya rasulullah. Annabin Allah fa, kuma Qur'ani ya tabbatar da haka inda Allah ya ce innaka mayyitun,
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ya ce innaka mayyitun, lalle kai matacce ne ya rasulullah, zaka koma zuwa ga Allah, wa innahum mayyituna, sannan ni da kai da mu da kowa wallahi duk za mu mutu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna, sannan ku ranar tashin alkiyama a gaban ubangijin ku ku masu husuma ne. Allah ya ƙara cewa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Na'am. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawoma a wannan duniyar ba. Afa in mitta fahumul khalidun, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutu akwai wanda zai dawoma? Ai walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yabna na'imaha wa yabqa adh-dhunubi wal ma'asi kama hiya. Yace da wannan duniyar za ta dawwama ga mutanen cikinta, da yanzu manzon Allah yana raye yana wanzu. Sai dai duniyar mai karewa ce, ni'imar cikinta mai karewa ce, ba abin da ke wanzuwa sai zunuban mutane da sabo da al'umma suke aikatawa kamar abin da ke faruwa yanzu.
Yau mun bar ɗabi'ar mu ta musulunci, mun bar koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun bar koyarwar Alƙur'ani, mun rungumi Yahudawa hannu biyu. Kaga mutum yana da'awar sunna, yana ƙafafa, ya tara gemu, ya wuni da rawani, ya kashe wuni yana cin asuwaki. Da ka gan shi kawai za ka ɗauka ɗan uwan Annabi Hudu ne. Amma wallahi malam sunnar shi kaɗai ne. Wallahi matansa ba ahlus sunna ba ne, ƴaƴansa ba ahlus sunna ba ne. Kana da awar sunna, ɗanka na aski irin na Yahudu, ƴarka na ɗinki irin na Kiristoci, kuma a cikin gidanka haka ji wani rubabbe yana cewa ai yara ne nan gaba ba za su yi ba. Completely useless and hopeless. Wallahi jama'a mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mutuwa sanda za ta riske mu ba za ta shawara da kowa ba. Shi yasa Allah bai san kowa ranar da zai mutu ba. Kawai abin da Qur'ani ya ce, aina ma takunu,
aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
Aina ma takunu, inda duk kuka kasance, yudrikumul maut, sai mutuwa ta riske ku, ba haɗuwa za ku yi da ita ba, riskar ku za ta yi. Duk abin da aka ce zai riske ka, wannan da shirinka ko ba shirinka za ku haɗu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin ganuwa ta tama da ƙarafa. Ina Janar Sani Abacha, ka an lam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba a halice shi ba, kaman bai zauna a duniyar ba. Dan ƙara gaba, ina su Annabi Sulaimana, kamar ba su zauna a duniyar ba. Dawo ɓangaren kangararru, ina Fir'auna, kaman bai zauna a duniyar ba. Kuma ba a guje mata dan uwa. Ba ku jin labarin da ya faru, waɗanda aka je kwasowa daga Ukraine don kar su mutu, ana sauka Najeriya ɗaya ya mutu. Saboda gudu ba zai amfane ka ba. Kullun yanfa'akum al-firaru,
لن ينفعكم الفرار من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce kul ga ya musu lan yanfa'akum al-firaru, gudu ba zai amfane ku ba, in farartum min al-maut aw al-qatl, idan kun guje wa mutuwa ko kisa. Wa idan la tumata'una illa qalila. Wannan duniyar ba za ku ji daɗi a cikin ta ba wallahi sai dan kaɗan. Yanzu ga waɗannan dattawan namu, da za ka tasa wani da nama wallahi sai amai da gudawa, saboda lokaci ya riga ya wuce. Jin daɗi ma yana da lokaci. Yanzu da za ka tasa su da AC, idan suka kama mura ba ranar warkewa, saboda lokaci ya riga ya ƙure. Kai gayu fa yanzu idan ka matsa musu da sa kaya masu tsada, wani dattijan in ya cire hula ƙube sai ya ce a siyo mai kafinol, kansa na ciwo. In babbar riga ce ta masa nauyi. Su yanzu ba abin da ya rage musu illa mai su cika da imani, ba su da wata buƙata da ta wuce wannan. To amma matasanmu duka waɗannan dattawan ba su zame muku wa'azi ba, ba su zame muku wa'azi ba. Kuma ko waye kai, ko ɗan waye kai, kowane matsayi ka taka, wallahi tunda annabi ya bar duniya kai ma sai ka barta.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت.
كل نفس ذائقة الموت.
ونبلوكم بالشر والخير
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
وإلينا كل نفس ذائقة الموت.
كل نفس ذائقة الموت.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
فمن زحزح
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Rayuwar take.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Subhanahu wata'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani ɗaci da zafin mutuwa. Summa ilaina turja'un, duk a gama guje-gujen wallahi sai an koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar ɗaci da zafin mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, Za mu jarrabe ku da sharri, wani lokaci mu jarrabe ku da alkhairi, duk dan mu gwada ku. Yanzu cikin mutanenmu da suka zo suka halarci samina, mutum biyu da Allah ya shi rayuwarsu 'yan jihar Adamawa, akwai Habibu Muhammad. Waɗanda suka ga postin ɗin da na yi a Facebook, wallahi ina cikin tafiya ya riƙe ni ya ce, malam, don girman Allah tsaya mu yi hoto. Ashe hoton ƙarshe za mu yi ni da shi. Ga su ka Allah ya khulaqu aw lam yakunu. Shikenan fa. To haka ni ma da nake wannan jawabin, ba abun mamaki ba ne, wannan ita ce tsayuwata ta ƙarshe da zan yi wa'azi a duniya. Allah dai ya kiyaye saboda tafsirin Ramadana ko? Kiyaye. Haka ana ramma ba abun mamaki ba ne. Tayu ya sha ya ja baki na ƙarshe kenan a duniya. To Allah ramma, Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya gafarta mana. Kai ma mai sauraro, tayu wannan shine majalisi na ƙarshe da ka zo ka saurara. Ai shi tsarin Allah, ka bar Allah kawai. Yanzu akwai wanda zai mutu, Allah bai kaddar mutuwar shi ba sai an ga wata. Ana ganin wata, mala'ika na cire masa rai, kuma ba abin da zai faru. Shi yasa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar ɗacin mutuwa ne. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, abin sani gaba gare mu ake cika ladadakin ku ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda Allah ya tsallakar da shi daga shiga wuta, sakara ba ka ciki, ka tabbatar ba ka cikin sakara. Ya za a yi ka shiga sahun waɗanda ba za su shiga wutar sakara ba? Sai ka kiyaye sallah akan lokaci yanda annabi ya koyar, kuma ka dinga sallah a masallaci. Abdullahi dan Mas'udin, sahabin annabi Muhammad, ya ce man ahabba ay yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat al-khams haythu yunada bihinna fa innahunna min sunan al-huda wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda ولو صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. فقد رأيتنا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يقد في الصف. Abdullahi dan Mas'udin ya ce duk wanda yake so su haɗu da Allah gobe alkiyama a matsayin musulmi, in dai kana so a yi tashin alkiyama a filin alkiyama ka tsaya a matsayin musulmi, ya ce ka kiyaye sallolin nan guda biyar: asubahi, azhur, la'asar, magriba, isha.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Subhanahu wata'ala ya ce hafizu ala salawat, ku kiyaye sallolin nan guda biyar, was salatul wusta, musamman sallah ta tsakiya, jamhur sun tafi akan ita ce sallar la'asar. Wa qumu lillahi qanitina, ay wa qumu lillahi sakitin, ku tsayi gaban Allah kuna masu sukuti. Yace domin suna cikin sunonin shari'a, kuma Allah ya shar'anta wa annabinku sunnonin shari'a. Da za ku dinga sallah a gidajenku kamar yadda masu sabawa suke yin sallah, da kun bar sunna annabinku, da kun bar sunna annabinku za ku ɓace. Yace hakika mun gani zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, za a zo da mutum mara lafiya, bai iya tsayuwa saboda tsananin ciwo, bai iya zama saboda tsananin ciwo, a kwancen ma sai an kwantar, sai an tayar. Amma saboda girmama sallah irin na sabon annabi Muhammad, za a ɗauko shi ranga-ranga hatta yuqad fi saf, sai an daidaita shi akan sahu. To ku duba al'ummar da muke ciki yanzu. Yau ana biki wasu ba sa sallah, suna ana yi a gidan wani baya sallah. Hankalinka ba zai tashi ba sai ran sallah, wai kuma ba a sallah, wai ran sallah ba a sallah. To wani addini kake yi? Qur'ani yayi gaskiya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Wata tsohuwa ta ji Malam Yahuza biya wannan aya fa sofa yalqauna gayya, tace ka ji gayyar Allah, Allah ya sa suna ciki. Mu kuma muka ce Allah ya sa ba ma ciki. Allah ce masu mayewa suka maye bayan mutanen kirki, aba'u sala, suna tozarta sallah. Ku dubi yadda mutane suke wulaƙanta sallah malam. Ku taba shahawata, suna bin soye-soyen zukatansu. Allah ce da sanni za su faɗa wa gwalalan azaba. Allah ka sa ba ma ciki.
To duk wanda bai sallah akan lokaci, bai sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko baya sallar gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi hisabi, yan wuta suka tafi wuta, mu yan aljanna muka tafi aljanna insha Allahu. Duk wanda ka duba aljanna baka gan shi ba, to leƙa wutar saƙara za ka same shi a can, sai ka tambaye su ma salakakum fi saqar.
ما سلككم في سقر؟
Za a tambaye su me ya shigar da ku wutar saƙara, wace ansa za su bayar?
قالوا لم نك من المصلين.
Kalu za su ce lam naku minal musallina, ba su zamo cikin masu sallah ba, sallah ce ba sa yi. Wata rana na yi wa'azi a masallacin Life Camp a Abuja, ko in ce wata shekara, bayan mun idar da sallah, mun yi wa'azin akan muhimmancin sallah, sai wani ya matso ya ce mallam ina son magana da kai. Muka keɓe, sai cikin bacin rai ba, malam sai daga kaman kuna takurawa ko? Na ce akan maganar me? Ya ce akan maganar sallah. Na ce ya kai? Ya ce to ai ni iya tunani na idan mutum ya samu 3 over 5 ai yana da pass ko? Kun gane nufin shi? Ba zai iya yin asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i a jere ba. Zai da iya yin guda uku a wuni. Tunda jarabawa ya ce ko ta neko. Ah, ai wa yake ne ko neko ake ware pass, ake ware credit ko? Na ce mushi to ka bari idan Allah ya kai mu lahira, ku yan pass sai a ware ku, mu kuma masu credit sai a ware. Saboda ana ba mutum amsa ne gwargwadon tambayar da yayi. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha anin nari, wanda duk Allah ya tsallakar da shi daga shiga wuta, sakara baka ciki, to kada ka yi dariya, leƙa wutar lafa. Ita kuma Allah ya ce kalla innaha laza.
كلا إنها لظى
Allah ya ce a'a, wannan ita ce wutar laza, ya take?
نزاعة للشوى.
Ita ko fatar kai take tsayewa, suwa take kira?
تدعو من أدبر وتولى.
Tana kiran wanda ya juya baya ya kangare, uwarsa bata isa ta saka ba, ubanka bai isa ya saka ba, malamanka ba su isa su hana ka ba, kai kana jin kai kangararre ne. Bayan nan wa jama'a
وجمع فأوعى.
ya tattara, ya tara dukiyarsa, fa'au'a, ya tattare ta, ba sadaka, ba kyauta, ba sada zumunci, ba taimakon marayu, ba gina masallaci, ba gina makaranta, dukiyar shi ba wanda zai ci. Allah ka sa ba ma ciki. Wuta ta uku, in ka leka sakara ba ka ciki, kar kai dariya. Laba ba ka ciki, kar kai dariya. Leƙa jahimu. Allah ya ce fa amma man tagha.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ya ce fa amma man tagha, kun ga wanda ya dagawa, ya ƙetare iyaka, wa asar alhayata duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, shi ɗan duniya ne. Ina ka fito duniya, ina za ka duniya, me kake nema duniya, akan me ake rigima da kai akan duniya? Allah ce fa innal jahima hiya al ma'awa, wannan wutar jahimu ita ce makomarsa. Allah ya kare mu. Ko ka leƙa jahimu baka ga mutum ba, ko baka ganka a ciki ba, kada ka yi dariya. Leƙa wutar hudama, ita ce ta huɗu. Allah ce kalla la yunbazanna.
كلا لينبذن في الحطمة.
Allah ce a'a, la yunbazanna fil hutama, za a tankaɗa su wutar hudama. Ya take?
وما أدريك ما الحطمة.
Allah ya ce me ya sanar da kai ya wutar hudama take? Sai Allah ya ce
نار الله الموقدة.
Allah ya ce wutar Allah ce wacce take mai ruruwa. Allah ka sa ba ma ciki. Wuta ta biyar, in ka leƙa hudama baka ganka ba, to kar hankalinka ya kwanta. Leƙa sa'ira, idan baka ganka a ciki ba, to nan ma kar ka samu nutsuwa, domin Allah ya ce bal kazzabu bisa'a.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Na'am. Allah ya ce bal kazzabu bisa'a, a'a sun ƙaryata da tashin alkiyama. Wa atadna liman kazzaba bisa'ati sa'ira. Allah ce mun yi tattali ga waɗanda suka ƙaryata da tashin alkiyama, wutar sa'ira ita ce makomarsu. Wuta ta shidda ita ce wutar hawiya. Allah ka kare mu.
Ita kuma ko ka leƙa baka ganka a ciki ba, ita ma kada ka yi dariya. Wa amma man khaffat mawazinu.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Ina ne unguwarsu? Ya take?
وما أدريك ما هي نار حامية.
Allah ya ce wa amma man khaffat mawazinu, wanda aka auna ma'auninsa zunubin sa ya rinjayi ladansa, to fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Me yasa Allah ya jingina hawiya ta zama uwar mutum? Saboda duk lalacewar dan adam uwar shi na son sa. Duk yanda mutum ya kai ga lalacewa sai ka samu ko uba ya fushi, wallahi uwa sai ta tattaro abinta. To dan wuta ta ci abin da take so a jikinka, shi yasa Allah ya jingina yan banza da hawiya. Allah ka sa ba ma ciki. Overall ita ce wutar jahannama, ko ka leƙa baka ganka a ciki ba, nan ma kada ka yi dariya. Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada.
إن جهنم كانت مرصادا.
Allah ya ce inna jahannama, lalle wutar jahannama, kanat mirsada, ta kasance last bus stop, madakata ce. Ya take Alaramma?
للطاغين مآبا.
Ita makoma ce ta masu girman kai. Duk wanda yake jin kansa, to wutar jahannama ita ce makomarsa. Ya za su zauna ciki?
لابثين فيها أحقابا.
Za su zauna a cikin wannan wuta shekaru bayan shekaru. Annabi Muhammad ya ce na san mutum na ƙarke da za a kai wuta kuma shine na ƙarke da zai tafi aljanna. Wani ba kawai ya ɗaga ne ce za a raba shi biyu ne ya Rasulallah, rabin a kai wuta, rabi a kai aljanna. Annabi ya ce a zai je ya zauna ne fatam haka ɗan wani lokaci, zaman da zai a wutar jahannama ba daɗewa zai yi ba, sai a tsamo shi sai a kai shi gidan aljanna. Annabi ya ce amma shekarun da zai a wutar jahannama duk da ba daɗewa zai yi ba, annabi ya ce adadin shekarun adadin yawan ƙasa da ke duniya, in ji annabi Muhammad. To ai ba nan tashi hankalin ma yake bai, ai wannan adadin shekarun ƙasa, adadin yawan ƙasa da ke duniya ba nan tashi hankalin yake ba. An gaya ma kwanan lahira irin na duniya ne? Wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya a wurin Ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shi ke daidai da shekara dubun duniya. Ko ya satin lahira yake sai mun je, ya watan lahira yake sai mun je, ya shekarar lahira take sai mun je. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san mutum na ƙarke da za a kai wuta kuma shine na ƙarke da za a kai gidan aljanna. Shi yasa annabi ya ce wa Allah subhanahu wataala ya ce labisina fiha ahqaba, za su zauna cikin ta shekaru bayan shekaru. Bayan nan la yazuquna fiha.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
La yazuquna, ba sa dandana fiha a cikin wannan wuta bardan wani abu mai sanyi wala sharaba ko wani abun sha. Me za a ba su?
إلا حميما وغساقا.
Illa hamiman, sai tafasasshen ruwa, wa ghassaqa, da kaya, shine abincin yan wutar jahannama. Sai Allah ya ce
جزاء وفاقا.
ai aljaza'u min jinsil amal, sakamako na daidai da aikin da ka aikata. In uwa al'ummar musulmi, muna cikin zamani na ƙarshen duniya. Kasancewar na ga matasa sun yi yawa a cikin wannan masallaci, to zan yi nasiha wa kaina, wa ku kanku, da iyayenmu, da duk wanda wannan sako zai je gare shi. Ga hadisi daga Annabi Muhammad. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Sahih Bukhari kuma ba a Zariya aka buga shi ba, shi kan shi Imam Bukhari kuma ba bazazzagi ba ne, ballanta da ce daga Zariya na zo da hadisin. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce akwai wasu mutane guda bakwai da Allah ya tsine musu albarka. Waɗannan tsinannu ne. La'ana Allahu sab'atun min khalqihi min fawqi sab'a samawati. Allah ya tsine ma wasu mutane bakwai daga saman bakwan al'arshi. Su saƙon tsinewarsu daga Rabbul Izzati wal Jabarut Allah ya turo cewa su lis ne na tsinannu har su bakwai. Allah ka sa ba ma cikin su. Kai kafin mu ji tsinannun nan, ulaika allazina yal'anuhum Allah
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد لهم نصيرا.
la'anahum Allah wa man yal'anillahu. Allah ya ce ulaika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Wa may yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Duk wanda Allah ya tsine masa albarka ba za ka samu wanda zai taimake shi ba.
Ba za ka samu wanda zai taimakai ba. Saboda haka ƴan uwana matasa, ku kaɗe kunnuwanku da kyau, ku ji waɗannan tsinannun guda bakwai ko kana ciki. Sai ƙwarai da gaske. Annabi zai faɗi magana ne ta canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man sabba abahu. Duk wanda ya zagi babansa, ko ya gaya wa babansa bakan magana, ko ya wa babansa gunguni, ko mahaifinsa ya sa shi aiki ya nuna ɓacin ransa, Allah ya tsine masa albarka, in ji Annabi Muhammad. La'ana Allahu man sabba ummuhu. Duk wanda ya zagi mahaifiyarsa, duk wanda mahaifiyarsa ta sa shi aiki ya ƙi, ko ya yi aikin yana gunaguni, ko in ya shigo gida ta kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba ta da kwanciyar hankali sai ka fita, Annabi ya ce Allah ya tsine maka albarka. Imam Zahabi rahimahullahu yana cewa ma adraktu ummi fa barruha walakin la asubbu ahadan fa yusubbuha. Yace uwata ta mutu ban riske ta ba, wurin naƙuda shi mahaifiyar shi ta mutu. Yace to alƙawarin da na ɗaukan wa Allah, har in mutu ba zan zagi uwar wani ba, ballanta na wani ya zagan mun uwata. Kun ji wanda suka san darajar iyaye. Ma adraktu ummi fa abarruha walakin la asubbu ahadan fa yasubbuha. Yace bar riski mahaifiyata ba, ballanta na in mata biyayya, sai dai ne wa Allah alƙawari ba zan zagi uwar wani ba, ballanta na wani ya zagan mun uwata. Ku dubi yanda muke tsine wa iyayenmu, ku dubi yanda muke zagin iyayenmu. Wani fa idan zai zagi iyayensa har da tajwidi. Wallahi malam, akwai masu zagi da kalkala sugura, akwai masu zagi da kalkala. Kuna tantama ne? Wallahi wani in ya na cukutu, ai ko baka taba zuwa ko baka karanci tajwidi ba, a babin kalkala kai daga jin kutu ka san kalkala mecece, kubura ce wallahi. Allah ka gafarta mana. Yan uwa, ku dubi darajar iyaye da matsayinsu. Duk inda Allah zai ambace su alqur'ani sai Allah ya ce a kyautata musu. Wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila.
Wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana.
Allah ya ce ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawari ga banu Isra'il, kar su bauta ma kowa sai Allah, uwa da uba a kyautata musu. An tambayi Imam Zahabi, aka ce me yasa ka ce ka ɗau alƙawari ba za ka zagi uwar wani ba, kar ya zagan maka uwarka? Yace saboda ta ji yunwa, saboda ni yun ƙoshi. Dukkan mu iyayenmu sun zauna da yunwa saboda ƙoshin mu. Yace ta yi ƙazanta saboda ni in samu tsafta. Lokacin da aka yi maka wanka, kafin a tsamo ka daga ruwan, lokacin da za ta ɗago ka ko sai ta samu kana kashi. Haka nan za ta ƙara barinka sai ka gama kashinka, ta ɗauka inda wani ruwan ɗumin ta kuma sawa ta kuma wanke ka. Wani idan bai kashin ba sai ta gama shafa masa mai, ta bi shi da hoda, ana shirin sa masa pampers ko napkin ko kaya a jikinsa, sai ya tsilla mata fitsari a nata jikin. Haka nan kuma za ta ebo ruwa ta yayyafa. Wani sai an gama zuba masa kayan, ya addabe ta da ihu, ba ta da kwanciyar hankali, ta ɗauki nono ta bashi ya sha ya sha, can wai shi yayi zuciya, sai wani ijiyan zuciya, can sai ka je ukum yayi tumbuɗi, ya ɓata kayan da aka sa mishi. Dan Allah jama'a, duk mun yi wa iyayenmu wannan abin ko ba mu yi musu ba? Yace mahaifiyata ta shiga kunci saboda ni ne farin ciki. Kaga suna dafa abinci, hayaki ya turnike idanunsu suna kuka, da ka fara kuka su bar maganar abincin su koma lallashinka. Yace uwata ta jahilci saboda ni in samu karatu. Da daman mu wallahi iyayenmu ba su yi karatun boko ba, amma sun biya mana mu mu je mu samu karatu. Da daman mu iyayen wasu ba su samu karatun addini ba, amma sun tura 'ya'yan su su samu. Yace kai ƙarshe ma ni uwata ta halaka saboda ni in rayu. To ku babu sakamakon kyautatawa sai da kyautatawa. Hal jaza'u lihsani,
hal jaza'u lihsani illa lihsan.
Hal jaza'u lihsani illa lihsan, ai ba sakamakon kyautatawa sai ko da kyautatawar.
Shine a cikin suratul Nisa Allah ya ƙara cewa abudullaha wala tushriku bihi
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa abudullaha, ka bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ka hada Allah da kowa da komai a wurin bauta. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba a kyautata musu. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, ku dubi martabar iyaye da tauhidi Allah yake hada su fa. Da Allah ya ce ka kadaita shi da bauta, sai ya ce ka kyautata wa iyayenka. Allah rama tafi suratul An'am, qul ta'ala watlu ma
قل تعالى واتل ما حرم عليكم قل تعالى واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
harrama rabbukum alaykum. Qul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'alau, ku zo da ni da kai da mu da kowa gaba ɗaya. Atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta akan ku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku hada Allah da wani a wurin bauta. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ce a kyautata musu. Liqa suratul Isra'i, wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Uwa da uba. Wa qada rabbuka, Ubangiji ya yanke hukunci. Allah ne ya kafa doka, ya saka hannu, Ubangiji ya buga stamp, aka yi laminated ɗin takardar cewa Allah ta abudu illa iyahu, kar abota wa kowa a doron duniyan nan sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ce a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, in Allah ya nufe ka da ganin tsufan ɗaya daga cikin su, aw kilahuma, ko su biyu, fala taqul lahumu uffil, kar kana magana da iyayenka kace musu tir, wala tanharhuma, kar ka daka wa iyayenka tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, Allah ce ka ga wa iyayenka magana ta girmamawa. Yau haka muke. Yanzu ga Ramadana na zuwa, wani inda zaka tabbatar tsinanne ne shi. Ina faɗin wannan maganar saboda Annabi ne ya faɗa. Inda zaka tabbatar tsinanne ne shi, akwai wanda mahaifinsa zai yi buɗe baki da koko ba shuga ba ƙosai, amma a daidai wannan lokacin ya tafi supermarket ya siyo ƙaton gwangwamin Peak, ya siyo Bournvita, ya siyo Milo, ya siyo Ovaltine, ya siyo Blue Band, ya siyo Lipton nau'i nau'i, ya siyo suga na kwali, ya siyo complex, ya kai ma wata katuwar banza, katuwar wofi, saboda shi fiyo tsinanne ne. Yana faruwa ko bai faruwa? Wani fa ba matar shi bace, neman ta yake yi, kuma ba shi kaɗai yake neman ta ba. In aka yi sa'a ma akwai wani tsinannen dan uwan shi, shi ma bai kai wa uwar shi ba, bai kai wa ubansa ba, ya kai ma wata katuwa. Allah ka gafarta mana. Allah ya ƙara cewa wasaina linsana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa wasaina linsana biwalidayhi, mun yi wasiya ga ɗan adam dangane da babarsa da babansa husna, ka kyautata musu. An samu sahabi a zuciya, tabi'i a bayyane, shine Uwaisul Qarni. Shi bai zamani da Annabi Muhammad ba, ai yayi zamani da manzon Allah, amma bai taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mutumin ƙasar Yamal ne. Ya samu labarin manzon Allah, amma saboda mahaifiyar shi ya tsaya jinyata. Annabi da zai bar duniya ya tara sahabbai ya ce ina muku albishir, idan mutanen Yamal sun shigo ku tambaya hal fikum Uwaisul Qarni, shin a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Idan kuka gan shi, Annabi ya ce to ku keɓe shi, ku sa ya muku addu'a, in yayi addu'a Allah yana karɓa. Kuma ku ce na ce shi ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah. Ka ku ga Annabi bai baka pass wani ya anshi. Uwaisul Qarni bayan manzon Allah ya wafati, Sayyidina Abubakar ne Siddiq ya anshi halifanci shekara 2 da wata 4, haka ne ko? A wani kauli da wata 6. Sayyidina Abubakar ya wafati, Sayyidina Umar ya anshi khalifanci shekara 10 da wata 6. Shekara 10 da wata 6. A shekarar da Sayyidina Umar zai bar duniya, mutanen Yamal na shigowa, ya zo bayan gari yana tambaya hal fikum Uwaisul Qarni, shin a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Yace ha ana Uwaisul Qarni ne Uwaisul Qarni.
Sai na Umar ya jawo shi gefe ya ce da Allah addu'a nake so zaka mu. Ya ce me buƙatar ka? Ya ce ina so ka roƙa min Allah ya sa in yi mutuwar shahada. Ya ce Allah ya sa ka yi mutuwar shahada. Ya ce ka ƙara roƙa min Allah. Ya ce me buƙatar ka? Ya ce Allah ya sa in gama da duniyar nan lafiya. Ya ce Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ya ce ka kuma roƙa min Allah. Ya ce me buƙatar ka? Ya ce Allah ya bani aljanna. Ya ce to Ubangiji Allah ya ba mu aljanna ni da kai. Bayan nan sai na Umar ya ce annabi ne ya bar mana sallahu, ya ce duk ran da muka haɗu da kai mu gaya maka kai ɗan aljanna ne. Wai Sulkarni ya ce ni ban fa taɓa ganin shi ba, ya ce haka annabi ya gaya mana. Sai ya ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya shigo gari yana neman Sayyidina Umar, wane ne Amirul Mu'minin, bai san da shi suka haɗu a bayan gari ba. In ya zo nan a ce mishi ya bar nan yana wuri kaza, in ya je can a ce ya bar nan yana wuri kaza. Sai can bayan sallar azhar ya je ya samu Sayyidina Umar a kwance akan yashi, yayi fulo da dutse. Yana zuwa ya kalle shi ya ce hakamta adalta fanimta, kayi hukunci kayi adalci, shi yasa ka samu natsuwar kwanciya akan yashi. Shi yasa duk wanda ya ce muku shi adali ne ya fito ya kwanta ƙofar gidansa yanzu lokacin zafi. Duk wanda ya ce muku shi mai adalci ne, kowaye shi, tun daga kan shugaban ƙasar Amerika har mai kwasa kashi, duk wanda ya ce ma shi adali ne ya shimfiɗa tabarma, ai zafi ake yi, ya kwanta a wajen har garin Allah ya waye. Sai mu gane ɗan adala ne shi, ba ma adalcin nashi ba, ma adala ce ta shayar da shi. Allah ka gafarta mana. Yana zuwa ya ga Sayyidina Umar a kwance, bai san shi suka haɗu ɗazu ba. Ya taɓa Sayyidina Umar ya masa sallama, Sayyidina Umar na ɗaga kai ya ga Sayyidina Umar ne zai gudu, Sayyidina Umar ya damƙo shi. Maza a tsaya ka san ku lafiya. Sai jikin mutumin ya kama rawa, ya ce za ka faɗi ko sai na tura ka babban birnin tarayya? Ina kenan? Ya ce ɗazu mun haɗu da kai, ban san kai ne Amiral Mu'minina ba. Ka bani labari shine na zo in tambayi 'yan majalisar manzan Allah. Ashe kai ne ka gaya mun, domin ban san ka ba. Sai na Umar ya ce wallahi manzan Allah ne ya ce kai ɗan aljanna ne. Ya ce Amiral Mu'minina ko ya gaya maka abin da na yi Allah ya ban aljanna? Annabi sai na Umar ya ce annabi ya gaya mana cewa kana so zaka zo Madina ka anshi musulunci a hannun manzan Allah. Amma ya haƙura ya tsaya jinyar mahaifiyar shi har sai da ta rasu. Ta dalilin wannan abin annabi ya ce Allah ya bashi aljanna. To yau ku duba halin da muke ciki, wani abokin shi ya fi ubansa daraja, budurwarsa ta fi uwar shi daraja. To shine annabi ya ce la'anallahu man sabba abahu, la'anallahu man sabba ummuhu, duk wanda ya zagi mahaifiyarsa Allah ya tsine masa albarka. Na uku, la'anallahu man gayyara manaral arda, duk wanda ya canza iyakar ƙasa tsinanne ne. Ga iya filinka sai ka ƙara faɗin nan wurin daga wannan yatsan ibhama zuwa wannan yatsan alwusta, annabi ya ce sai an ɗora maka nauyin duniya sau 70 a kabarinka. Ina masu cin dukiyan marayu? Ina masu cin gonakin jama'a? Ina masu cinye filayen bayin Allah? Ina dillale masu siyar da fili ɗaya ga mutum 30? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, masifa kuke tattalawa kabarinku, in ji annabi Muhammad. Duk wanda ya canza iyakar ƙasa tsinanne ne, in ji manzon Allah. Na huɗu, la'ana Allahu man kamma ma an tariqin, duk wanda ya makantar da makaho akan hanya Allah ya tsine masa albarka. Wannan ku ko a caɓa kake, mutum ya ce zo ka kai ni yan taya, bai san kan gari ba, ka kwashe shi kuka zagaya ta zololo, kuka fita masallacin juma'a, kake ba shi labari akan mashin, ai nan Sheikh Sani Yahaya Jingiri ke tafsirin Ramadana, ai mu muna wurin malam, ai lokacin da aka kawo hari ma muna wurin, ai malam na Allah ne, kai kuma dan wuta? A to malam na Allah ne, kai kuma macuci. Duk mutumin da ya zo ya ce kai ni wuri kaza a matsayin bai sani ba, ka wahal da shi, Allah ya tsine maka albarka. Ko mutum ya zo yana tambayan gidan wani baka sani ba, ka ce miƙe titin nan har can ƙasa, in ka je ƙasa ikonar dama, in kai konar dama ikonar hagu, zaka ga wani dutse ya ɗan gangara ƙasa, to in ka gangara sai ka yi tambaya. Kuma a can ɗin sai ya ƙara cewa ya dawo nan inda ya zo ya tambaye ka, Allah ya tsine maka albarka. Wannan ko da malami ne kai, ya zo ya maka fatawa ka ɗora shi akan bata, Allah ya tsine maka albarka.
Na biyar, la'ana Allahu man awa muhdisan. Duk wanda ya taimaki dan bid'a, Allah ya tsine masa albarka. In shi'a su fito muzahara suna zagin sabon annabi da matan manzon Allah, ka ce bari mu je kallo, tuni tsinanne ne kai, Allah ya tsine maka albarka. Da ku za a harhaɗa hotunan ku duk akai Iran. Wallahi kai da ka je kallo, cikin business ɗin da ake yi na kai sunayen mutane da hotunan su, kai ma a matsayin ɗan shi'a ne kai da ka zo kallon. La'ana Allahu man sabba abahu, la'ana Allahu man sabba ummuhu, la'ana Allahu man gayyara manar al-arda, la'ana Allahu man kamaha ma an tariqin, la'ana Allahu man awa muhdisan, la'ana Allahu man waqa alal bahima. Duk wanda yake tarayya da dabbobi, Allah ya tsine masa albarka. Yau lalacewar wannan al'ummar, mutane na zina da kare, mutane na zina da awaki. Musibar ta kai ga wai har fyaɗe ake wa ƙananan yara. Tsinanne ne kai, Allah ya tsine ma albarka. Yarinya na cikin budurcinta da mutuncinta, ko sati ba a yi ba aka kama wani a cikin masallaci. A cikin masallaci ya baiwa shekara 60 baya, shi da yarinya ya shekara 4. To ko annabi bai tsine masa ba, dan Allah idan ana taron tsinannu wannan bai kamata ya je ba. Cikon na bakwai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man amila amali qaumi lutun. Duk mai aikata aikin mutanen annabi Lutu, Allah ya tsine masa albarka. Ina ƴan luwaɗi, ina ƴan maɗugo, tsinannu ne, Allah ya tsine muku albarka. Wallahi ku tuba, wallahi ku tuba, wallahi ku tuba. Ya zo a wani asari, abubuwa uku suke girgiza al'arshin Allah. Abu uku yana girgiza al'arshin Allah. Abu na farko, abin da bai fi ƙarfin maraya ba lokacin da ubansa ke raye, bayan mutuwan ubansa ya kai shi ga zub da hawaye, al'arshin Allah na girgiza. Shi yasa ku dinga kula da marayu. A daidai wannan gaba ina wasu bayan Allah addu'a wanda ne zamani da su, domin su na sani sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Wallahi ni dai a sani na ban san malamin da yake riƙe da marayu a gidansa ba dangin iya babu na baba masu yawan da marayun da Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria ya riƙe ba. Allah ya gafarta masa. Na biyunsu Malam Muhammad Rabiu Ali Daura, Allah ya gafarta masa. Kafin Allah ya anshi rayuwarsa, Allah ya jarrabai da mutuwar ƴan uwansa. Ƴan uwan shi duk sun riga shi mutuwa. Idan ya je zaman ma'atama da an gama karɓar gaisuwa, sai ya kwaso 'ya'yan a mota, sai ya ce ku zo mu tafi gidana, in na ci mu ci tare da ku, idan ban ci ba mu haƙura ga baki ɗaya. Yau gashi aikin alkhairin sa mun tuna su, muna musu addu'a, mu ma Allah ka sa a tuna mu a dinga mana addu'a. Abu na biyu wanda ke girgiza al'arshin Allah shine namiji ya sha'awar zai kwanta da namiji dan uwansa, ko mace ta sha'awar za ta kwanta da mace 'yar uwarta, al'arshin Allah na girgiza. To ni bala'in da ke damuna, magabatan mu fa laifi ɗaya suka yi Allah ya kifar da su. To yau wannan al'ummar bayan wancan laifuffukan da aka yi Allah ya kifar da duniya, yau har da ƙari. Banda musiba a tarihin duniya, ka je ka karanta Alƙur'ani from Genesis to Revelation, tun daga Fatiha har minal jinnati wan nas, babu al'ummar da Allah ya faɗi suna tone kabari saboda neman duniya sai wannan al'ummar. Baiwar Allah ta mutu saboda neman abun duniya, ka je ka tone kabarinta, kai zina da ita, ka ɗauke likabarin ka bata tsirara. Wanda wace irin al'umma muke ciki? Ka ga mahaukaciya kaza-kaza ta yi kashi ta yi fitsari, amma ana kwana biyu sai ku ganta da tsohon ciki. Wanda wace irin musiba ce? To wallahi tallahi matasa, ƙofar tuba a buɗe take. Wa tubu ila Allahi jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa tubu ila Allahi jami'a, mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna. Tabbas wallahi za ku rabauta. Allah yana so na, Allah yana son ka, Allah yana son mu, shi yasa Ubangiji ya buɗe ƙofar tuba daga nan har ran da rana za ta bullo ta yamma. Har Allah ya mana gatse, afala yatubuna ila Allah?
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim.
Wallahu Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za mu tuba zuwa ga Allah ba? Wa yastaghfirunahu, jama'a ba za mu nemi gafarar Allah ba? Za mu tuba ko ba za mu tuba ba? Duk wanda ya alƙawari, duk abin da yake wa Allah a ɓoye ba wanda ya sani daga shi sai Allah, zai tuba kafin watan Ramadan ya daga hannunsa ya ce Allahu akbar. Kaga wasu can ba su daga ba, ba za su tuba ba, ba za su tuba ba. Wai ga ka ɗauke su ga su can. Duk wanda ya wa Allah alƙawari zai tuba ya daga hannunsa ya ce Allahu akbar. Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za mu tuba zuwa ga Allah ba jama'a? Za mu tuba ko ba za mu tuba ba? Wa yastaghfirunahu, za mu nemi gafarar Allah ko ba za mu nemi gafararsa ba? To wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Shi yasa a wani wuri ya ce nabi ibadi.
Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim.
Allah ya ce nabi ibadi, bai wa bayina labari, anni ana al-ghafurur rahim. Allah ya ce ni mai gafara ne, ni mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. A wani wurin Allah madaukakin sarki ya ce gafirin zambi.
Ghafirin zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhid
Gafirin zambi, Allah mai gafarta zunubai ne. Duk laifin da kai wa Allah idan ka daga hannu ka ce ka tuba, Allah mai karɓar tuba ne. Huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi.
Huwa Allazi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa yastaghfiru.
Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, Allah shi ke karɓar tuba a hannun bayinsa. Wa ya'khudhu sadaqat, Allah shi ke karɓar sadakokinsu. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, Allah shine mai karɓar tuba, Allah shine mai jin kai ga bayinsa. Yar uwarta, wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sayyi'at wa ya'fu an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Allah shi ke karɓar tuba ga bayinsa. Huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at, Allah shi ke yafiyan kurakuran da suka yi. Ku tuba ya ku ƴan mata, ku ji tsoron Allah, ku tuba. Iyaye amana ce Allah ya ɗora a kanku, sai kuma Allah ya tambaye ku. Wallahi abin da ke bakanta min rai yake sa nike kwana da damuwa, wai ka ga uba ne fa yarsa ba ta aiki a local government, ba ta aiki a state government, ba ta aiki a federal government, babu kasuwar da take ci, ba gonar da take nomawa. Wai ka ji har yana bugun ƙirji a unguwa yana wai ai ita ke ɗaukar nauyin gidan, wai ita ke ɗaukar nauyin gidan. Kuma ka san wani nauyi ne a jikinta ta je tana siyarwa, kai kuma ta zo tana ɗaukar nauyin gidanka. Wallahi za ku yi wa Allah ƙarin bayani idan alkiyama ta tsaye. Wala tus'alunna amma kuntum ta'maluna, wallahi sai an tambaye ku duk abin da kuka sace kuna aikatawa. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anna rajulan yumaru ila an-nari, wani mutum ne za a umarce shi zuwa wuta. Fa iza balaga sulusu tariq, lokacin da ya isa ɗaya bisa ukun hanyar tafiya wuta, iltafata, sai ya waigo. Falamma balaga nisfu tariq, lokacin da ya isa rabin hanyar tafiya wuta, iltafata, sai ya ƙara waigowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walamma balaga sulusai tariq, lokacin da ya isa ɗaya bisa ukun hanyar tafiya wuta, iltafata, ya ƙara waigowa. Fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala rudduhu, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku dawo da shi, ku dawo da shi. Su mai tsaluhu, sai Allah ya tambaye shi, Allah ya ce da shi liman iltafata, waigen me kake yi? Fa yaqulu ya rabbi, ya ce ya Ubangiji, lamma balaga sulus tariq, lokacin da na isa ɗaya bisa ukun hanyar tafiya wuta, ta zakartu qauluka, sai na tuna fadarka, wa rabbukal gafuru zu rahama.
Wa rabbukal ghafuru zu rahma.
Wa rabbukal gafuru zu rahama, sai na tuna faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, Ubangiji na mai gafara ne mai yalwacin rahama. Fa qultu, sai na ce la'allaka taghfir li, akwai tsammanin kila Allah ya gafarta mini.
Walamma balaga nisfu tariq, lokacin da na isa rabin tafiya wuta, tazakartu qauluka, sai na tuna fadar Allah mai girma da ɗaukaka, wa may yaghfiru dhunuba
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. Fa qultu, sai nace, la'allaka taghfiru li, wataƙila Allah ya gafarta mini. Wai ce walamma balagtu sulusai tariq, lokacin da na isa ƙarshen hanyar tafiya wuta, ya ce tazakartu qauluk, sai na tuna fadar Allah madaukakin sarki, kul ya ibadiyal ladzina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Dalili ala ramma, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Bayan nan innahu huwal ghafurur rahim. Yace da tuna faɗin Allah, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, fada ga bayina waɗanda suke barna ga kawunansu, ina masu ƙarya, ina masu rantsuwa da Allah akan ƙarya, ina maciya amana, ina masu saba alƙawari, ina masu wasa da sallah, ina masu wulaƙanta iyayensu, ina masu lalata zumunta, ina masu cutar da makwabtansu, ina masu tauye ma'auni, ina waɗanda suke maha'inta, ina 'yan damfara, ina barayi, ina kidnappers, ina informa, ina masu iban sirrin musulmai su je su gaya wa arna, ina masu cin riba, ina masu cin dukiyar marayu, ina 'yan caca, ina waɗanda ba su da aiki sai kallon wot, ina 'yan luwaɗi, ina mazinata, ina 'yan madugo, ina masu fyaɗe, ina matsafa, ina 'yan bidiya, ina mushrikai. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wannan aya ta sauka kan Dihiya ibn Khalifatul Kalbi, multibiloniya ne zamanin Annabi Muhammad. Duk ran Juma'a sai ya zo masallacin manzon Allah yana kasa kaya. Karke sai a tafi masallaci a bar manzon Allah da huɗu ba a hannu. Har Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan yanfadu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Allah ya ce qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Bayan an san musuluncin Dihiya ibn Khalifatul Kalbi aka saukar da wannan aya. Har annabi ya ce tun daga ran da Dihiya ya tuba har ran da na bar duniya, duk sanda Allah zai aiko mala'ika Jibrilu wurina sai a ɗauko fuskar Dihiya ibn Khalifatul Kalbi sai a sa a fuskar wato mala'ika Jibrilu sai a aiko shi wurin Ubangiji, saboda matsayin mai tuba a wurin Allah kamar ba yi da zunubi, a ta'ibu min zambi kamar la zambala. Saboda haka bayan Allah ƙofar tuba a buɗe take. Ana nuna mun lokaci yayi. Luqman al-Hikma yana gaya wa ɗansa ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, irjillaha raja'an la ta'manu fihi min makrihi. Yace ya kai ɗana, kai fata ga Allah fatan da ba za ka iya amintuwa da azabarsa ba. Yace wa khifullah, ka ji tsoron Allah, khawfan la ta'asu fihi min rahmatihi, tsoron da ba za ka ɗebe tsammani da rahamar Allah ba. Dukkan mu nan wurin kowa baya so a cutar da shi, to kai ma kaka cutar da wani. Duk abin da baka so a yi maka, kar ka yi ma wani. Yanzu don Allah, don girman Allah, wane ne zai so a ce an yi zina da yarsa ya shekara 3 ko shekara 4 a cikinmu? Kar ka yi fyaɗe. Don Allah, wane ne zai so a ce shi ma an kama ɗansa an yi luwaɗi da shi a cikinmu? Kai ma kar ka yi luwaɗi. Ku ji tsoron Allah, ita wannan rayuwar adashi ce, duk abin da kai sai an yi maka. Kuma azabar da Allah ya tattala wa 'yan luwaɗi fa, kar ku ɗauka sai an je lahira, tun a nan duniya ne. Allah ba mu labarin mutanen Annabi Lutu, wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al-fahisha.
ولوطا إذ قال لقومه أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wa Lutan, ambata musu Annabi Lut, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce ga wa mutanensa, a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, a innakum latatuna al-fahisha, yanzu ku kuna zakewa alfashan da ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, ba wanda ya rigaye ku aikata ta da ɗaya daga cikin talikai. Innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku kuna zuwa wa maza da sha'awa koma bayan mata. Kai balantum qaumun tajhaluna, kukan jahilai ne. Duk mai aikata luwadi Qur'ani ya kira shi da suna, duk mai aikata maɗigo Qur'ani ya kira ta da suna, duk mai fyaɗe Alqur'ani ya kira shi da suna. To ku tsaya ku ji bala'in da Allah ya tattala wa masu luwatsi. Lokacin da Allah zai hallakar da mutanen Sadom, Sadom garin Annabi Lutu kenan. Ya sunan garin? Sadom.
Allah ya turo mala'iku kyawawa. To dama matarsa ‘yar banza ce Wa'ila, da mata annabi Nuh da mata annabi Lut, Wadiha da Wa'ila duk ‘yan jahannama ne. Da zarar annabi Lut ya baki sai ta fito waje ta ba mutanen gari labari, ku zo ku zo sun zo. Da ya samu labarin abin da take sai yana ta fita. To ka san shi tsinanne tsinanne ne, ko da cikin musulmin Allah tsinanne sai ya nuna maka cewa shi tsinanne ne. To sai ta fito da wani signing kamar yadda 'yan luwaɗin suke da signing ɗinsu. Ta ce da kun ga hayaƙi na tashi a gida da rana, ta ce an yi baki. Sai ta hura wuta sai ta kashe, da an ga hayaƙi ya tashi to akwai baki. Ta ce da daddare da kun ga na hura wuta a cikin gida kuka hango haske to an yi baki. To ran nan fa aka yi manyan baki, ga mala'iku sun zo da siffan mutane. Hankalin annabi Lutu ya tashi, ga mutanen gari masu aikata luwaɗi sun samu labarin an yi baki, ai sai suka taho. Mala'ikun duwatsu, mala'ikan wutan jahannama, mala'ikan ruwan zafi, mala'ikan kwaran kwatsa, duk wani bala'i mala'ikun azaba su Allah ya turo. Waɗannan maɓarnata sai wannan ya zo sai ya kalli mala'ikan azaba sai ce ya zaɓuwa ne. Wallahi bana shi ne Allah ba mu labari babu lokaci Allah ramma waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Sai ga mutanen annabi Lutu sun zo yuhra'una ilayhi ay yusri'una ilayhi, suna gaugawa zuwa gare shi. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, dama can yan iska ne. Kana sai annabi Lutu yake ce da su, haula ibanati hunna tahar lakum, ga yayaye na nan mata. Domin shi annabi Lut cikin jarrabawar da Allah ya masa bai taba haihuwa ɗa namiji ba, ƴaƴansa duk mata ne. Kuma ko ma bai haihu ba, kowane annabi uban al'ummarsa ne. Yace ga ƴaƴaye na nan mata, hunna athhar lakum, su suka fi tsarki a gare ku, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhuzuni fi dhayfi, kar ku kunyata ni gaban baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ku ko ba wani mutumin kirki shiryayye daga cikin ku da zai muku fada. Kalu sai suka ce da shi, malana fi banatika min haqqin, ai kai ka sani babu da buƙatar komai a cikin yayanka mata, wa innaka lata'lamu ma nuridu, kai ka san me muke buƙata. Hankali da Lutu ya tashi, kala sai ya ce lawanna li quwwatan awawi ila rukunin shadid, ya ce ina ma a ce ina da wani ƙarfi ko in koma zuwa ga wasu mutane waɗanda ba irin ku ba. To shine Allah madaukakin sarki ya sauko da kabakin bala'i da masifa da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i. Garin nan Sadum har yanzu Allah ya ce waja'alna aliyaha upside down, haka Allah ya kifa garin. Ba a nan aka tsaya ba, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, shi ma mandudin musawwamatan inda rabbik. Ƙarshen fim ɗin sai Allah ya ce wa mahiya min az-zalimin bi ba'id, ita wannan azabar fa ba nesa take ba. Wallahi duk masu aikata luwaɗi ku kwantar da hankalinku, azabar Allah wa mahiya min az-zalimina bi ba'id, ba nesa take ba, kusa take. Waɗannan masu kwakule-kwakulen jaraba da masifa, wai sun je sun yi bincike a cikin wannan sama akwai wani dutse da yake gab da rikitowa. Girman dutsen an ce duk ƙasar da ya faɗo to ƙasar ta gama yawo. Dutsen ya kai girman Najeriya. Shine wai suka aika Majalisar Ɗinkin Duniya suna neman dala tiriliyon ko nawa ne, wai za a je a tara dutsen. Mu ga uban da ya isa ya tare shi. Qul man yakla'ukum bil layli wan nahari
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن
bal hum an dhikri rabbihim
بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
am lahum alihatun tamna'uhum min dunina.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا.
Allah madaukakin sarki ya ce kul ga ya musu, man yakla'ukum bil layli wan nahari min ar-rahman, wa ke tsare mu dare da yini daga Allah mai rahama? Ku bani amsa. Dan Allah jama'a, wane ne ya tsare mu tun daga yaƙin Jos da aka yi na 2001 zuwa yau ba mu mutu ba? Ba a yaki a nan layin ba? Waɗanda Allah kaddara musu mutuwa sun mutu ko ba su mutu ba?
Waɗanda Allah ya kaddara musu nakasa sun nakasa ko ba su nakasa ba? Mu da Allah ya kaddara za mu rayu, mun rayu ko ba mu rayu ba? Aka zo aka yi turmi biyu, aka yi turmi na uku, duk ba mu mutu ba. Wa ya tsare mu? Boko Haram da ta zo ta gama cin kasuwar ta ta tafi, wane ne ya tsare mu? Ebola da ta taho, wa ya tsare mu? Corona da ta taho, wa ya tsare mu? Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ba dan malam ya mutu ba. Ɗazu ɗazun nan muna wurin rufe karatun tauhidi, malam yake cewa sai ka ji wani ya ce wai har yanzu dai kullum sai yayi maganar corona nan. Ai da bai yawan maganarsa wallahi da har yanzu bata tafi ba. Shi yasa arzikin nan da Allah ya mana da wannan jagora na ƙwarai, ba abin da za mu ce wa Allah sai alhamdulillah. Wallahi ni ina alfahari da Allah ya kaddari a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya zama shugabana. Saboda da ka haɗu da malam ka haɗu da addini. Malam mutum ne mai amana, malam mutum ne mai cika alƙawari, malam mutum ne mai yafiya, malam mutum ne mai tausayi, malam mutum ne da muke kyautatawa mai imani cikakke a wurin Allah subhanahu wataala. Akwai wani quality da ake neman shugaba da ya wuce wannan? Ga ungo, Allah yawa malam baiwa ungo. Dan Allah jama'a ku dinga koyi da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya kara masa lafiya. Bal hum an zikr rabbihim muridun. Mutane sun bijire wa alqur'ani, sun juya wa alqur'ani baya. Sai Allah ya ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Shin kuna da wani Allah ne da ke tsare ku, yake hana muku miyagun abubuwa kuma bayan Allah? Kuna da wani Allah bayan shi? To dan Allah jama'a mu koma zuwa ga Allah. Daga ƙarshe iyayenmu da duk wani magidanci, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ana zaluntar mata, ana zaluntar mata, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku haƙƙin su ranar tashin alƙiyama. Kaga mutum baya aiki a federal government kamar yadda na faɗa, bai aiki a state government, bai aiki a local government. In ma yana aikin gwamnatin gaba ɗaya albashin shi bai wuce 50,000 ba. Yana da mata a Dutse Uku, yana da mata a Corona Junction, yana da mata a 'Yan Taya, yana da mata a Kwararrafa ko Sabon Layi. Bai iya ci da ita, bai iya sha da ita, bai iya tufatar da ita, ‘'ya'yanta bai iya ci da su, bai iya karantar da su, bai iya kula da lafiyarsu, bai iya ba su tarbiyya. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu makiwata ne, kowa sai an tambaye shi kiwon da Allah ya bashi. Shi yasa kaga mutane na ta tsufa lokacin tsufan su bai yi ba, sun dora wa kansu masifa. Alqur'ani ya raba gaddama, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce me? Wasu lasa. Sai qur'ani ya ce fa in khiftum alla ta'dilu. Shikenan fa, ba sai ka gana gaba ba tunda ba mu da bayi. Idan da kuma baiwa yanzu kawo uwarka ma'aura. Duk wanda ya ce maka akwai bawa, ko ba haka ba ne mana? Duk wanda ya ce maka yanzu akwai bawa, ya ɗauko uwar shi ko ya ɗauko ƴar shi, babu. To wallahi ku ji tsoron Allah. In ka je kasuwa malam, mata sun fi maza yawa. Mazaje na guduwa suna barin matayensu. Wata auren soyayya, wanda ya fi ka kuɗi ya zo ta ce ba ta son shi sai kai, wanda ya fi ka ilimi ya zo ta ce ba ta son shi sai kai, wanda ya fi ka martaba ya zo ta ce ba ta son shi sai kai. Yau kuma su muke wulakantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiyan alkhairi dangane da mata. Wata sai ta yi wankau za ta ci ta ƙoshi, wata sai ta yi surfau za ta ci ta ƙoshi, wata sai ta je ta yi aikatau za ta ci ta ƙoshi, wata sai ta je ta ci kasuwa, ta ci tilde, ta ci magama, ta ci sabon garin na rabi. Wallahi jama'a ba abun dariya ba ne, masifa ne. Kaga mutum a waje bulbul mulmul luwai luwai, amma idan kaga matarsa, in kaga matarsa zaka ɗauka uwar shi ce. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kaga mutum da safe ya fito ya sha shayi da biredi, biredin a tsaga, a shafa mai bluban, a soya masa kwai guda biyu, amma gidansa ana shan kunu ba suga, ana shan kunu babu kosai.
Wallahi wata idan kaga ta shati, wallahi a makwabta ne aka san mata. Mu gaya wa junanmu gaskiya jama'a, ga Ramadana na zuwa. Don Allah jama'a, da maza da mata su waye ya kamata a ce sun fi jin daɗi? Don Allah suwa ke sharar tsakar gida? Suwa ke gyaran ɗaki? Suwa ke wankin kayan yara? Suwa ke kula da tarbiyya? Suwa ke dafa abinci? Suwa ke jinin haila? Suwa ke jinin biki? Suwa ke jinin nifasi? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wata in kaga ta dafa nama a cikin gidanta, ɗanta ne ya kamo gafiya. Wallahi malam, wallahi na san matar da saboda wahalar rayuwa man gyaɗa take shafawa. Man gyaɗa fa shi take shafawa. Wallahi maza ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye mu haƙoƙin matayenmu. Ka tura matarka ta je ta ebo ruwa, baya cas baya as, katan banza katan wofi. Sai an zo magana na hana Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna dai haka Ahlus sunna suke. Amin. To kun san mu masu da'a ne, mu masu da'a ne. Duk sanda aka dan yi mana highlighting lokaci yayi, ya dan ce mini saura minti 5 ne. Ya ce saura minti 5 ne, ai yana kallo. To ƴan uwa, wannan aiki namu na addinin musulunci, kun san akwai sunan da aka sa mana, ko kai ko wakilinka. Ni kuma daɗin sunan nake ji wallahi. Saboda idan kiyama ta tsayi, Allah zai ce ina kake, ina wakilinka, ku zo ku tafi aljanna. Ba magana Allahu akbar ba ne, magana ne na kuɗi. Sai ka ciro ka ba da, amma inda ka bara na isa da ta sallar isha'i ta ishe mu. Saboda haka yan agaji ku cire hulunan ku, ku zagaya ku an so fi sabilillahi. Allah madaukakin sarki ya sa mu hira wannan aiki a gidan aljanna. Daga ƙarshe ina mana wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Duk mutumin da ke jin tsoron Allah ba zai yi zina ba. Duk mutumin da ke jin tsoron Allah ba zai yi fyaɗe ba. Duk mutumin da ke jin tsoron Allah ba zai yi luwaɗi ba. Duk wacce take jin tsoron Allah ba za ta yi maɗigo ba. Duk wanda yake jin tsoron Allah ba zai wulaƙanta iyayensa ba. Duk wanda yake jin tsoron Allah, abin da Allah ya ce ya yi ba zai ƙi ba. Abinda Allah ya ce a saurara mana, abin da Allah ya ce a bari ba zai ƙi bari ba. Shi yasa mafita a cikin wannan rayuwar shine tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ina masu imani? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In mun ji tsoron Allah, Allah zai sama mana mafita. Bayan nan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare mana zunubanmu. Jama'a muna so Allah ya kankare mana zunubanmu ko ba ma so? To mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma a wurin magana, ya ayyuhal ladzina amanu,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, kunu ma sadiqina, ku zamo masu gaskiya. A wurin sa tufafi ku ji tsoron Allah. Ya bani adama qad anzalna alaikum libasa
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير.
wa libasu taqwa. Ya bani adama, ya ku diyan adam, qad anzalna alaikum libasa. Allah ta hakika mun sokar muku da tufafi, yuwari sau'atikum, wanda kuke rufe mununku, kuke rufe al'auranku, warisha, da wanda kuke ado. Amma wa libasu taqwa zalika khair. Tufafin tsoron Allah shine mafi alkhair. Duk tsadar hula in babu tsoron Allah aikin banza ne. Duk tsadar riga in babu tsoron Allah aikin banza ne. Haka agogo, haka links, haka takalmi, haka glass, duk abin da ka sa duk tsadansa idan babu tsoron Allah aikin banza ne. Izal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallabu uryanan walau kana qasiya, wa khayr libas al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Duk yanda mutum zai yi gayu bai tufatu da tsoron Allah ba, zigidir zindir titibiri bir haka yake yawo. Domin mafi alkhairin tufafin mutum ya zamto mai tsoron Allah. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alkhairi ga wanda ya zamo mai saban Allah.
Ana so mu ji tsoron Allah a cikin 'ya'yanmu. To tun kafin ka mutu, tun kafin ka mutu, ka kyautata ma 'ya'yan mutane. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa liyaqulu qawlan sadida. Karke wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta ka ta inda ba zato ba tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙe masa al'amuransa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa zunubansa, Allah zai girmama masa ladansa. Wani malami yana cewa abin da ake kira taqwa, khallu dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa wa sunaka mashin fawqa ardi shauqi hazir ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Yace ka bar aikata zunubai kanana da manya shine tsoron Allah. Ka tafi a ban ƙasa kamar wanda yake tafi kan ƙaya, karkare na ɗan ƙaramin abu, asalin dutse daga tsakuwa yake. Abinda zan rufe mana na ƙarshe da shi, an tambayi mala'ikan mutuwa, tun da kake cire rai, tun da kake cire rai a rayuwarka ka taɓa yin dariya? Yace so ɗaya. Tun da kake cire rai tausayi ya taɓa kama ka? Yace so ɗaya. Tun da kake cire rai ka taɓa jin tsoro? Yace so ɗaya. Aka ce me baka dariya? Yace na je cire ran wani bawan Allah, sura minti 10 ya mutu. Sura minti nawa? Ya kai wa baduku gyaran takalminsa shoemaker, yana cewa mai gyaran ka gyara min takalmin nan nan da shekara 10 kar ya ƙara katsewa. Sura minti nawa ya mutu, yana burin shekara nawa? Mala'ika mutuwa ya ce to sai ne dariya. Tausayi ya taba kama ka? Ya ce sau ɗaya. Ubangiji ya bashi umarni ya je ciro ran wata baiwar Allah. Inda ya je ciro ranta ya same ta a sahara, ba gida gaba ba gida baya, ga naƙuda ya kama ta. Ɗa ya fito rabi, rabi na ciki, kuma lokacin cin rai yayi. Yace to sai na cire ran a wannan lokacin rabin jikin ɗanta bai fito ba. Yace to na tafi ina tausayi. Ka taɓa jin tsoro? Yace na taɓa jin tsoro so ɗaya. Yace na je cin ran wani bawan Allah da na kusanto kusa da shi, ya ce sai wani haske ya fito daga jikin shi sai ya dake ni, ya ce sai tsoro ya kama ni. Yace da haka na cire ransa. Bayan na kai wa Allah sai na tambayi Ubangiji, na je ciro ruwan wannan bawan Allah tsoro ya kama ni. Sai Ubangiji ya ce ka tuna wata mata shekara 60 da suka wuce ka je ciro ranta a dokar daji? Ya ce eh. Me ka same ta? Ya ce na samu tana naƙuda, rabin ɗa ya fito rabi na ciki. Ya ce to ɗan wannan matan ne. Tun daga wancan lokaci da ta haife shi har yau cikin bauta ta yake, ce bai taɓa saba mini ba. Shi yasa saboda ambatan Allah da yake yawan yi, shine da ka zo ka kusance shi sai wani haske ya fito daga jikinsa. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Malamin da zai addu'a ina roƙansa ya sa waɗannan ƴan uwa na jihar Adamawa da Allah ya shi rayuwarsu, Allah ya yafe musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Allah duk wanda ya tashi Allah ka tashi arzikinsa, duk wanda ya fita Allah ka fitar da arzikinsa a jikinsa, duk wanda bai tsaya an yi addu'a da shi ba ya Allah rahamar da zaka sokar a watan Ramadana Allah ka sa ban da shi, duk wanda bai ce amin ba Allah har da shi.
Allahu Akbar.